أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, muna yi muku barka da warhaka, tare da fata an sha ruwa lafiya, sannan kuma an yi shagulgula ko mu ce bukukuwan sallah karama cikin ƙoshin lafiya. Da fata Allah ya karɓa mana ayyukanmu wanda muka yi a cikin watan azumi, kuma ya sa mana daga cikin 'yantattun bayinsa na shi cikin wannan wata mai albarka, ko na ce watan da ya wuce mai albarka na watan Ramadan. Tare da farin cikin sake kasancewa da ku a wannan lokaci naku mai tarin albarka, kuma a wannan shiri namu na Alkur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku a kowace ranar Lahadi, kuma a wannan tasha tamu mai albarka ta Alwilaya. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To alhamdulillah, kamar yadda kuka san, watan shi malamin da yake shayar da mu a cikin wannan fili, yake karantar da mu karatuttuka daban-daban, watan Ashek Muhammad Ibrahim Awal, wanda yanzu haka muna tare da shi, sun samu daman karasowa cikin filin namu mai albarka. A karamakalla, muna yi muku barka da karasowa, fatan kun zo cikin koshin lafiya.
Amin, amin. Muna fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
To masha Allah, alhamdulillah, sannun ku da hanya. To alhamdulillah, idan masu kallon mu suna tare da mu, muna cikin dai maudu'inmu na wajibcin sanin addini, wanda malam ya kawo mana dalilai guda uku. Ya kawo mana dalili na farko da na biyu, kuma muna cikin dalili na uku, watan shine tasirin addini ga mutane, ko na ce ga ɗan adam. Sai ya zamto kuma muna ƙarƙashin magana akan tarbiyya da yake koyarwa shi wannan dalili ɗin, ma'ana tasirin addini ɗin wanda yake kawo mutane su zamto masu tarbiyya. Sai nan muna cikin wannan bayanin ne sai ya zamto lokaci ya mana halinsa a wancan shiri ɗin. Muna fata yanzu za ku gyara zama kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To a kalla, mun dawo zuwa gare ku, sai ya zamto kun ɗaura mana insha Allah.
To insha Allah. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. 'Yan uwana masu daraja da albarka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai irin wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gata malam, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu wannan dama na kasancewa tare da ku. Godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama muka ga wannan Ramadan ɗin na 1444, kuma muka ga ƙarshen shi lafiya, da fatan Allah ta'ala ya karɓi ibadun da muka yi a ciki.
To amin summa
Kuma da fatan ya maimaita mu irin wannan ganima da kuma irin wannan garaɓasa da ta gabata. Allah ta'ala ya ƙara lullunka mu ire-irensu.
Shekaru masu yawa
da shekaru masu yawa da albarka.
Na'am.
Sakamakon haka ne muke ce ma 'yan uwa barka su da sallah, da fatan Allah ya maimaita mu baki ɗaya, kuma babban abin shine Allah ya sa abin ya karɓu a wurinsa. Wannan shine abin da ya kamata a ce mun yi ta fata a cikin dukkanin ayyukanmu, mu yi fata ga Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Don ka ba dole ba ne ya karɓa, sai in ya so ya karɓa.
Haka ne.
Musamman yana karɓa ne daga masu mi?
Masu takawa.
Masu takawa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓa ne daga Masu takawa.
masu takawa.
Da fatan lalle ɗin da ya ce ya shar'anta addini, kuma musamman ya shar'anta azumi dan a ji tsoron shi a samu takawa, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun samu wannan takawa ɗin.
To amin.
In kawo mun same ta kuma, to mu yi ƙoƙari yanzu babban aiki shine kiyaye wannan takawai. Ramadana ya ba mu dama, Allah subhanahu wa ta'ala da shar'anta shi da bamu wannan damar da yi muka kasance cikin masu rai da lafiya kuma muka azumce shi, to mun samu taqwa. Falillahi alhamd.
Na'am.
Yanzu me za mu yi? Ƙoƙarin kiyaye taqwa ɗin. Kar mu yarda shi ɗan ya zo ya ruɗe mu, taƙawar ta zanki ragewa kaɗan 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 kayan wani Ramadan a tar da babu komai.
Ta gushe.
Shi yasa muka ba da wancan misali irin satin wancan satin da ya gabata, da cewa wancan sati na sallah ba mu samu muka halarta ba.
Subhanallah. Na'am.
Muna neman uzuri wajen 'yan uwan masu kallo da sauraro. Amma dai wancan bayanin da muka yi ya gamsar, da fatan insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi ƙoƙari mu kiyaye, kar mu yarda wannan taƙawa ɗin ta kubce mu.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa haka.
To amin summa.
Kamar yadda muka sani, muna cikin bayani akan wajabcin sanin addini, kamar yadda kun ƙara tunatar a kowane sati kuna ƙara faɗakar da 'yan uwa domin su san kan maudu'in da muke sosai.
Na'am. Na'am.
Don saboda sanin maudu'in yana da muhimmanci.
Na'am.
Za mu san ina ne muka dosa, daga ina muke, kuma ina ne muka tunkara.
Kuma ina haka ne.
Amma ya zama ba a san inda aka taso ba, kuma ba a san inda aka dosa ba, kaga akwai matsala.
Na'am.
To muna son mu san yaya aka yi addini yake wajibi a gare mu, kuma wajibi mu san shi. Wannan babbar matsala ce. Saboda daga nan ne in muka fahimci addinin da kuma wajabcin sanin shi, za mu gane kai tsaye shi ne rayuwarmu. Kenan fahimtar mu da addini shi zai sa mu gane in babu shi babu rayuwa, kwata-kwata babu rayuwa. Duk wanda ya saki Alƙur'ani ko ya saki addini, kuma ingantaccen addini wanda ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala, in dai har aka sake shi to babu wata rayuwa. Duk wata ma'ana da ka ɗauka ta rayuwa babu ita. Ko da mutum muna ganin shi kamar yana raye, yana lumfashi, yana ci, yana sha, yana al'amura na yau da kullum, to ba raye yake ba.
Na'am.
Bai san ma inda yake ba. Kai dai kana ganin shi ne kamar sunan mutum wanda yake mai cikakken hankali, mai abubuwa, amma ina cikakken hankali ke babu addini. Ma'ana ina cikakken hankali yake ba a san abin da ko ai ba a yi tanadin abin da za a tarra gobe ba, ko amma ɗauka cewa akwai wata gobe lahira ba. Kaga babu wani cikakken hankali.
Gaskiya ka.
Ina cikakken hankali yake mutum bai ma san me yasa ya zo ga duniyar ba. Kaga babu cikakken hankali. Mutum ya zo kawai dan ya rayu ne ya yi 'yan abubuwa ya wuce, ka gani babu wani cikakken hankali. Saboda ka shi yasa mu san asalin maudu'in da muke magana akan shi, shine na wajabcin sanin addini, wanda muka gangaro mun kawo da kawai mun cikin dalilai, mun tsakuro dalilai guda uku, muna cikin dalili na uku wanda shi ne ke ƙara sanar da mu tasirin da addini yake da. Saboda wannan tasirin to wajibi ne a san addini, saboda tasirin da ke da. Kamar misalin shi irin tarbiyya da yake koyarwa. Addini yana koyar da tarbiyya, ya tar da gurɓatattun ɗabi'u, yana zuwa yana narkar da wannan gurɓatattun ɗabi'u, yana kuma ba da abin da ya kamata a yi don a gurɓata da kuma a lalata su, a daina aiki da su, a zankiyin ayyuka masu kyau.
Ɗabi'u ɗin. Na'am.
Tarbiyya kenan. To wannan tarbiyyar, saboda fahimtar mu da addini, babu abin da ya zo ya fahimtar da ɗan adam cewa wannan abin kuskure ne a gyara shi, babu kamar addini.
Na'am.
Babu ma shi in ba addini ba.
Gaskiya ka. Saboda idan muka yi dubi zuwa ga zamanin jahiliya, yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su da wasu irin tarbiyya wanda suka ɗamfara a kai, kuma ya zo ya canza su.
Sallallahu alaihi. Ya yi ta canza su. Ɗabi'a da tarbiyya ko kuma da mummunan ɗabi'u marasa kyau da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tarar da mutanen Makka, ya tarar da Larabawa a wancan lokacin wanda suke yi. Ya zo da kaɗan kaɗan yadda Alƙur'ani yake zowa tadrijan.
Misali wannan matsala ta shan giya aka fara.
Yawwa, ƙwarai. Duk abin da ya zo ya tarda wanda matsala ne ga al'umma, sai ya zo ya dinga gyara shi da kaɗan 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 kaɗan. Ba kai tsaye ya zo ya gyara ba. Shi yasa muke son mu koya mu ma cikin addinin ga da muke cikin shi. Alhamdulillah mun samu kanmu, wasu tun iyaye da kakanni alhamdulillah suka samu kansu cikin wanga addini. To in ma ba su samu ɗabi'unsu suka gyaru ba, da kaɗan kaɗan ne za su yi ƙoƙari su gyara su. Ba wai kai tsaye za su ce bari yanzu so suke su zama kamar wane, misali kamar annabawa, kamar sahabbai, kamar waliyai, kamar malamai, Ba haka ne ba. Sai a hankali ne mutum zai iya samu ya gyara wannan tarbiyya. Shi yasa kamar da muka gani cikin Ramadan da ko kuma irin fursoshi da kuma dama da Allah subhanahu wataala ke bamu, duk cikin wannan muna ƙoƙari ne, Allah subhanahu wataala yana ƙoƙari ya koya mamu ɗabi'u masu kyau a hankali a hankali a hankali.
Na'am.
Ka dubi da Ramadan ya koya mu taqwa, samun tsoron Allah. Ya koya mu cewa ba wai kai tsaye ne zaka iya samun taqwa ba. Rana ta kai nawa? Wajen 29 ko 30.
Da tara ko 30.
A hankali zaka zaki wannan azumi, kana cikin wannan azumi kuma da abubuwan da ake koyar, karatun Qur'ani ne, salloli ne, ibadu ga su nan. A hankali a hankali a hankali Allah subhanahu wataala ke nuna mu cewa haka ya kamata ku zanki samun taqwa. Kafin kuke juya sai ku samu zuciyarku ta cika da imani, ta cika da tsoron Allah.
Ma'ana haka mutum ya dace ya dawwama a rayuwarsa.
Ya dawwama a kai. Ka bi a hankali a hankali a hankali a hankali har ka kai ga abin da ake so. Wannan ya sa na tuno da wata gaba wadda take tana da muhimmanci. An yi ma wani daga cikin manyan manyan malamai ishkal.
Muhimmiya, na'am. Na'am.
Ai kun san Ayatullahi Qira'ati, wanda ke babban malamin tafsiri a jamhuriya ta musulunci.
Na'am.
Wasu ke mai ishkali cewa yaushe za mu riƙe addini, gashi addini baya da aiki sai dai a yi kaza a yi kaza a yi kaza misali. Ko littafin addu'a ka buɗe, ga addu'ar rana kaza, ranar Asabar, ranar Lahadi, rana kaza kaza kaza, gashi nan addu'o'i. Ga addu'ar in za ka shiga wurin ba haya ko sauransu, ajalakumullah, ko kuma in za ka ci abinci, ko in za ka tafi wuri, za ka fita wani gari, in za ka yi tafiya, in za ka hawa abin hawa, ga abu addu'a ko ina ga ta nan.
Na'am. In za ka hau abin hawa duka.
Mara lafiya ne, addu'ar rashin lafiya ga sunan kala kala, addu'ar masu tsoron Allah, addu'ar muttaqin muti'in ga sunan, musamman addu'o'in da Imam Sajjad
Na'am, a cikin Sahifa Sajjadiya.
cikin Sahifa Sajjadiya, ga addu'o'i nan, addu'a ga iyaye, addu'a ga 'ya'ya, addu'a ga yaban Allah subhanahu wataala, addu'a ga Ahlul Bait alaihi wasalam, addu'a idan ana cikin matsala kaza, ga sunan. Shine ke cewa wai addini aikin shi kawai a zo a zanna ba addu'a ga kaza, addu'a kaza, addu'a kaza, addu'a kaza. Littafin Allah subhanahu wataala alqur'ani, ayi kaza, ayi kar ayi kaza, ayi kaza, kar ayi kaza kawai. Kenan kawai mutum ya zo duniya shi wannan aikin ne kawai zai ta yi. Yace addinin musulunci wannan haka yake son ya maida mutane kawai ba abin da za su sai wannan addinin. Alhali ga wasu mutane can wanda su ba addini suke ba, ba ma waga duniyar ba, bisa wannan doron ƙasa sun tafi har can duniyar wata wajen ilimi, neman ilimi.
Duniyar wata. Na'am.
Amma musulmi da littafinsu da addininsu suna nan akan addu'a da za a yi rana kaza, addu'a da za a yi dan kaza, addu'a da za a yi kaza, ko kuma ibada wadda aka mata a yi a cikin watan Ramadan ko cikin watanni daban-daban, ko kuma addu'a da ya kamata a yi ga iyaye, ko ibada da ya kamata a yi.
Wato me yasa ba a kamar sabunta shi addini?
Kamar yana nan kuma kullum in ka ɗauke shi kan shi ya isa ya zama duk ya riƙe maka lokutan ka na rayuwa. So matsalar da ke gare su kenan, ishkalin da suke yi ma addini, kamar za a ɗauke shi shi kaɗai ne kai ta yin shi, baka da wani aiki sai wannan. Wannan yana hana masu yin addinin su ci gaba cikin ilimi, su ci gaba cikin ƙere-ƙere da ci gaba na zamani, ilimin zamani. Kamar yana tauya musulmi, yana hana su ai wasu abin da dama suke ga. Wanga iskalin da aka yi, iskali ne wanda mutane suna yawan maimaita shi, suna ganin cewa musulunci da ɗaɗɗan addini ne wanda ba zai iya kula da shugabancin ƙasashe na duniya a yanzu ba, saboda abubuwa sun ci gaba.
Haka ne.
Shi kuma da ɗaɗɗan addini ne wanda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shekara fiye da 1000 da wani abu.
Alaihi wasallam.
Yanzu kuma mutane ana cikin ƙarni na kaza. Haka suke gani. Kuma iyakar shi ayyuka, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, sallah, azumi, zakka, kaza, hajji, da duk wannan ayyukan ne. Ka duba aikin hajji wannan lokacin gudan lokaci yadda ya ɗauke na mutane. Wasu ma in sun yi tafiya sai sun yi wajen wata 2 ko aƙalla wata guda, musamman ƙasashen Afirka.
Haka ne.
To ka duba yadda za su ga cewa kamar ya ɗauke lokacin mutane cikin rayuwarsu. To shine anan amsar da yake bada, wadda amsa ce wadda sosai mantaki, wadda ya kamata a ji ta. Addinin musulunci kamar yadda muka san cewa in ka shiga cikin wurare na ma'aikata, ko kuma misali mu ɗauka cewa wurin sai da magunguna, za a baka magani a ce wanga magani ana aiki da shi kaza kaza kaza, ko za a gaya maka sharuɗan yin aiki da shi, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake.
Na'am.
Misali wani ma a ce da safe ake sha kaza da kaza kaza.
Haka ne.
Ana nufin rayuwar mutum ya zo ya zanki ɗauka wannan magungunan kawai ya tasha? Ai sai lokacin buƙata ko?
Haka ne.
Sai lokacin buƙata ne za ka sayi wannan maganin, sannan kuma idan ka sayi shi ga lokutan da za ka zanki amfani da shi. Ba wai an ce gaba ɗayan rayuwar mutum ba ya zama a'a wannan abubuwan ne zai amfani da su na rayuwar shi. Ko misali a wurin aiki ranaku da aka sanya, ko kuma ɗalibai in karatu suke yi, za ka an ce rana kaza suna darasi kaza, rana kaza suna darasi kaza, rana ba ana nufin gaba ɗayansu dole dole a yanzu za su yi wannan darasin. Ai za a ji rana ne ko da lokacin, saboda muhimmanci shine aka tsara shi haka nan, saboda muhimmancin shi.
Haka ne.
Sannan ba a ce ba kowa cikin duniya ya zo ya bi yadda waɗannan suke cikin wannan ajin sai sun bi wannan darussan, su ma kowa ya zo irin wannan darussan. Ba a ce haka nan ba. Kamar da cikin addinin musulunci ba a ce kowa ya tattaro ba gaba ɗaya so ake rayuwarmu duk addu'ar da ke da muka gani cikin abin sai mun aikata ta. Yanzu littafin Mafatihul Jinan wani zai ce maka sai ka ɗauke shi gaba ɗayan abin da ke cika zanki aikatawa. Wani ma in ka aikata sau ɗaya cikin rayuwarka ya isa, wani ma ko baka aikata baka da wani. Ta addu'a ce da mun ba dole ciki. Ko ibada wadda ake son mutum ya yi wadda suke wajibi ba su da yawa, wanda kullum ya kamata su ma ɗin kamar yadda muka san irin darussa, wajibi ne ka yi musharaka wannan darasin, rana kaza akwai darasi kaza, rana kaza akwai darasi kaza.
Na'am.
To shi ma aka nan ne addini na musulunci na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, ayyuka da ake yi ƙididdigaggu ne wanda suke wajibi su a kula da su, wanda ba su da yawa, irin sallah wanda kullum kowace rana ce.
Alaihi wasallam.
Banda su sai mi ka kiyaye wasu abubuwa ba aikata su ne ake son ayi ba, kamar irin kar mutum ya ƙarya ko kar mutum ya yi giba, cin naman mutane wanda muke ba da misali akan shi. Kaga duka wannan ba wani ayyuka ba ne wanda za mutum zai cewa addini ya dame shi, ya matsa mashi sai yayi. Saboda haka ne yake ganin addini kawai ayyuka ne ga sunan ka yi ta yi kullum, baka da aiki, wannan su za ka yi ta yi, suna hana ka yi ayyukan ka su yi al'amuranka. Wasu abubuwa kuma sauƙi gare su ga halashe ne in ka saba da su, kamar irin zikirin Allah subhanahu wataala wanda muka ba da misali.
Haka ne.
Babban abin da yake alakantar da mutum ko ya ba mutum dama da sauƙi wurin samun tarbiyya shine alaƙa ga Allah. Farkon abin da mutum, shi yasa mutum yana son ya koyi ɗabi'u masu kyau, irin ya daina yin ƙarya, ya daina yin hasada, ya daina yin giba, cin naman mutane, ya daina yin gulma da sauransu da abubuwa wanda suke na haram.
Na'am.
To ya fara ƙoƙarin ya alaƙantar da kanshi da Allah subhanahu wataala. Daga nan ya ɗauki babban mataki wanda mun yi wannan bahasi wanda ya gabata.
Na'am.
To saboda haka kenan mu sani cewa addinin musulunci addini ne wanda ba dan shi ba da babu wata rayuwa a wannan duniya ɗin, da babu kuma ba a san ma me fahimtar ba, ka sanin ma me rayuwa. Shi yasa muka ga cewa ko dokoki da Allah subhanahu wataala ke kawo sai ka ji ya ce mi dan rayuwa ne. Ka duba ka ga walakum fil qisasi mi hayatun.
Hayat.
Akan kisasi wanda idan wani ya ji ma wani gashi ai kisasi. Misali ido ne mutum ya cire ma wani, shi ma a cire mai ido, kisasi ne. Yin haka ne shine zai kawo rayuwa. To haka misalin da muke ba da akan giba dan mu san tarbiyya yaya take, yaya ta kuma take da muhimmanci a cikin addini, wanda muhimmancin ta yasa za mu gane addini ya kamata ko wajibi ne mu san shi. Shine misalin da muke ba da akai idan an lura. To Akhlaq Ahlul Bait, littafin nan da muka karanta ko muka fara karanta na Muhammad Mahdi As-Sadr, wanda ko a yanzu gashi a gaba gare mu, yana nuna mu cewa a cikin shafi na 150 Akhlaq Ahlul Bait mun karanta wannan bagiran da wannan wurin inda ya nuna mu cewa wanda duk yake aikata giba yi da wani, in laifi ne mutum yake nuna cewa wancan yayi, to kamar shi ne yayi laifin.
Na'am. Na'am.
Daga bakin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Imam Sadiq ya nuna mamu. Ka duba yana son ya koya mamu cewa mu daina yin mi giba. Ku duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kewayo dan ya hana mu yin wannan. Misali aikin banza ne wani yake yi, sai aka yi katari wani ya ga yana wannan aikin.
Na'am.
Abinda mafi yawa mutane suke yawan yi yanzu kenan, jira suke ma har fata suke yi wani ya aikin banza.
Kuma asirin shi ya tono, kuma a ɗauke shi, kamar yadda wasu masu tambaya sun zanki abin ga ishara akan wannan.
Na'am.
A ɗauke shi ma a zanki yaɗa ma duniya, ba wai kawai a zo sai an zo majalisi ba a yi hira shi. A'a, nema ake a ɗauke shi a ga gashi da foton shi da komai, a ɗauka a yaɗa, a yaɗa duniya kowa ya gani, ba a san ma dawa dawa zai gani ba. Kaga yin wannan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wata hikima ya biyo yana son ya tarbiyantar, ya koyar da mu cewa wannan mummunan aiki ne.
To alaihi wasallam.
Sai ya ce yadda kake ganin wannan aikin, kai kana ganin munin shi ko shine kake gaya ma mutane ko kake yaɗa ma mutane, to kamar irin shi ne kai, kamar kai ne ka fara yin wannan aikin, ma'ana kamar asali kai ne ma kai wannan aikin. Ba ma wannan ba, za mu kai inda yake ba da misali har lahira abin da zai faru game irin wannan aiki na giba. Duka musulunci mi yana son ya nuna mamu yadda ya ɗauki tarbiyya da muhimmanci kuma yake son a kula da ita.
Na'am.
Hadisin da muka karanta gashi nan, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man adha fahishatan kana kamubtada'iha wa man ayyara mu'minan bi shay'in la yamutu hatta yarkabahu. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mamu haƙiƙatan wanda duk yake aikata aikin giba to kamar wanda ya aikata shi ne. Sannan kuma ma ba Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ƙyale shi ba, ba zai bar shi ya mutu ba har sai ya aikata irin wancan aikin da wancan yayi wanda yake yana tona mishi asiri, sai ya aikata irin shi.
Na'am.
Yanzu abin da za mu shiga cikin shi wanda ke da muhimmanci sabon bahasin mu shine abin da yake ingiza mutane zuwa yin aikin giba ko zuwa cin naman mutane, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambace shi da cewa cin naman mutane ne, yi da wani cin naman shi ne. Abubuwa guda huɗu wanda mai littafin ya fito da su wanda suna da muhimmanci, akwai wasu ma ban da su, amma wannan suna da muhimmancin gaske sosai.
Na'am.
Na farko, in kaga mutum yana yi da wani,
Giba. Na'am.
in ma ya kasance hasada shi yake yi, ƙiyayya yake da shi, wannan na ɗaya kenan. Mu zana su duka sannan sai mu yi bayanin su da abun ko kuma mu yi bayani cikin hasada.
Na'am.
Hasada wadda ana samun ta cikin mutane ko ina. Za ka samu hasada tana haifar da mutum ya zanki da wancan saboda mi gani yake yi wancan ya fi shi, yana baƙin cikin abin da ya samu.
Na'am.
Saboda haka bari ya zanki faɗin abin da wancan yake aikatawa saboda ya tozartar da shi, ya ɓata shi. Hakan yana sa mashi ya ji wani sanyi cikin zuciyar shi. To dalilin wannan neman jin daɗin na kwanciyar hankali na zuciya, to mutum sai ga yana wannan giba ne, wanda bai kamata ba a ce musulmi wanda ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya san cewa shi ne ke bayar da wani fifiko, shi ke bayar da fifiko, shi ke bayar duk abin da muke gani wanda muke yin hasadar 'yan uwanmu saboda shi.
Na'am.
To tun da mun yi imani da shi, shi ke bayarwa, me ya kamata mu yi? Gifta ya kamata mu yi, ba wai hasada ya kamata mu yi ba.
Mai fatan mu ma Allah ya ba mu.
Mu yi fatan mu ma Allah ya ba mu irin wannan, ba wai mu zanki hasada wancan ba ta yadda har zai haifar da kuma wata musiba ta biyu. Banda muna hasada shi kuma mu zo muna giba shi. Kaga gaba ɗayan mu ne muke taɓewa mu da ke irin wannan aikin.
Na'am.
Shi can wurin shi Allah subhanahu wataala ya bashi falalar shi da wannan matsayin nashi, amma mu kuma shedan ya jarabce mu da wannan hasada, kuma ya jarabce mu da yin yi da shi. Kaga hasada kenan, ƙiyayya a lokaci ɗaya, laifuka biyu, ga hasada ga kuma muna yi da shi.
Laifuka biyu a lokaci guda.
To ita shi yi da mutane, babban dalili na farko shine saboda hasada da ake da ƙiyayya da ake da shi wancan ɓangaren, kana ƙiyayya da shi. Shi zaka ganin mafi yawa ko malamai ne aƙidu sun bambanta, saboda wasu suna ganin waɗancan kamar ana mutane sun fi bin su, aƙidarsu ta fi kyau, aƙidarsu ta fi zama cikakkar aƙida, ingantattar aƙida. Sai ka ga waɗancan suna hasada su, suna baƙin cikin abin da suke ganin suna da shi. Haka nan 'yan kasuwa ne tsakanin su ganin cewa saboda wancan ya fi kuɗi ko ya fi samun kasuwanci, ya fi samun kwastomomi, sai gani ana ƙiyayya da shi, ana yi da shi.
Kwastomomi.
Duk inda aka je ana, duk inda mutumin ɗan uwan Mai kuɗi wanda yake hasada wancan ya zauna sai ga ya ɗauko zancen wancan, saboda ya fi shi kuɗi, ya fi shi samun kasuwanci, ya fi shi samun ci gaba cikin al'amuran shi. Haka nan ɗalibai ne za ka same su haka nan. To ita dai hasada mu kiyaye, kar mu yi ta, don in muna yin ta za ta ja mu zuwa ga yi da wanda muke yi. Duk inda muka zauna za mu ɗauko zancen shi ne saboda muna hasada shi. Sai mu kiyaye wannan na farko. Sai abu na biyu shine hazal. Hazal a nan ma'anar shi, asalin ma'anar shi, mutum ya zanki faɗar maganar da ba ta da wani muhimmanci, ba ta da tushe.
Ba ta da tushe.
Saboda mi kuma mi? Saboda yana son ya sa wancan ɗin a mai dariya, a zanki mai izgili. Sai zanki faɗin maganganu don ya sa shi wannan yake ma daɗi. Kuma in ka duba shi ma yana koma asalin shi daga hasada ce. Ita wannan kalma ta hasada da muka fara faɗi, ita ce babban abin da take haifar da irin wannan ababen. Amma dai ya keɓance da bayani da wannan ɗin saboda mu sani. Wani za gani shi a san ran shi, shi abin da ke so ya zanki zuwa da maganganu don ya ba mutane dariya. Shi yasa son yin haka nan yana iya sa ya ɗauko zancen wani ya kawo a yi ta wancan dariya. Kaga ya yi giba shi bai sani ba. San shi da ya ba da dariya, san shi da ya sa mutane nishaɗi, ya musu magana mai daɗi, ya jawo mishi wannan. Kaga wannan na biyu kenan.
Na'am.
Sannan kuma akwai mubahat. Ita mubahat shine mutum yana yin abin da don ya nuna shi kanshi. Shi ya manta ba ma ba ya tunanin bakin cikin wancan abin da ya samu ko a'a, shi yanzu kanshi yake son ya fitar.
Na'am.
Yana son ya nuna kanshi cikin jama'a.
Watan shi ma wani ne.
Shi ma wani ne. Saboda haka nan to bari ya zanki sukan wasu. Wanda shi ma wannan babban ibtila'i ne cikin musulmi.
Gaskiya ne.
Sai ka gani saboda suna son su nuna kansu, to zaka suna taɗa kansu ta hanyar mi? Ta hanyar sukar wani. Ba zai iya fitowa ƙarar ya ce muku ni wane ne ba, ni na iya kaza, ni kaza ne, ni kaza ne. Amma mi zai sai zanki sukar wancan ya ce kai wancan bai iya komi ba kaza kaza. Kenan yana nufin mi? Shi ya iya.
Shi ya iya.
Wancan bai da kaza, kenan yana nufin shi yana da. Wancan kaza, wancan kaza, kenan yana nufin shi. Wani wannan ne ciwon da ke gare shi cikin zuciya yake jawo mashi wannan bala'i na yi da mutane. Sai abu na ƙarshe na huɗu, shi kuma saboda ya jinki jawon mutane mujarat, yana son ya jawo abokanai ne zuwa gare shi. Shi kwaɗayin shi ga ya samu mutane kusa da shi, shi yasa ke ƙoƙarin tozartar da wani.
Ma'ana ya tara mutane.
Ya tara mutane. Shi yake idan yana musu hirar wasu ana son zama da shi.
Na'am.
Za a jin daɗin zama da shi saboda yana kawo labarai, yana cewa ai wane yayi kaza, ai kaza kaza, ai kaza. Kaga duka wannan abubuwa ne wanda suke haifar da yi da mutane. Kuma yi da mutane babban bala'in shi wanda za mu karanta a cikin nan wurin ya ci gaba da kawo shi, shine yana tarwatsar da haɗin kan da shi musulunci asalin kafa shi ya zo da shi.
Na'am.
Shi musulunci babban abin da ya zo don ya kafa a cikin duniya, ya haɗa kan musulmi, ya haɗa su kan hadafi guda, tafiya guda, Allahnsu guda ne dama, alƙur'aninsu guda ne, manzansu sallallahu alaihi wa alihi wasallam guda ne, a immansu su kaɗai ne waɗannan 12 ma'asumai wanda su ne suka jagoranci al'umma bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Komi nasu iri ɗaya ne, amma saboda irin wannan ayyukan waɗanda ba su da kyau, za ka samu sun zo sun tarwatsa wanga abun, sun zo sun tarwatsa wannan, sun maida su kashi-kashi, sun maida su.
Haka ne, an rarraba kashi-kashi.
Shi yasa yake cewa manya-manyan abin da addini ya zo da su, da hadafin da ya zo da su don ya tabbatar da shi, shi ne ya ce ittihadul muslimin wa ta'azzurihim wa ta'akhihim ko wa ta'akhihim.
Na'am. Na'am.
Ya zo ne musulunci don ya haɗa kan musulmi, ya haɗa kansu. Shi yasa yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Jami'a wala tatafarraq.
Musulunci da ya zo so ke haɗa mu, kuma mi sirrin haɗuwa ku duba gani, liyakunu.
Akramakallah. Na'am.
Na'am.
Ko za ku ɗan huta, za mu je hutun lokaci, hutu idan mu dawo sai ya zamto kun tashi.
To ba damuwa, to shikenan. Hutu ne amma ba dan an gaji ba.
Insha Allah.
To Allah ya samu dawo lafiya.
To masu kallon mu masu girma da daraja, muna fatan za ku kasance tare da mu. Za mu je mu ɗan numfasa, idan mu dawo insha Allah malam zai ɗaura mana. Muna fata za ku dakace mu.
To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa da mu insha Allah. To akramakallah, kun koro bayani kuma zai lokaci gaba da halinsa mu je mu ɗan numfasa.
Na'am. Haka ne.
To masha Allah, muna fata za ku ɗaura.
Haka ne sosai. Insha Allah. Na'am, mun tsaya inda muke sanar da junanmu cewa addinin Musulunci babban hadafin shi shine haɗa kan mutane, al'umma.
Na'am. Al'umma musulmi. Na'am.
Kuma me sirrin yin haka? Saboda al'umma in suna haɗe wuri guda, mutane ba su tarwatsa ba, zaka ni komansu yana tafiya cikin sauƙi ne.
Haka ne.
Komai yana tafiya cikin sauƙi. To shi yasa Musulunci yake son ko da kowa bai shigo cikin wannan addinin ba, waɗanda suka shigo su yi ƙoƙari su riƙe wannan haɗin kan.
Haɗin kan. Na'am.
Saboda mi? Ya ce liyakuna al-mathal al'a'la, liyakunu al-mathal al'a'la, liyakunu al-mathal al'a'la fil quwwati wal man'a.
Na'am. Na'am.
Saboda idan suka haɗu za su zamo wani babban ƙarfi, za su zamo wata babbar izza, wata babbar ɗaukaka wadda take abin koyi. Abin koyi. Saboda duk lokacin da aka al'umma wuri guda, abubuwansu duk wuri guda ne, suna taimakekeniya tsakanin junansu, me zai faruwa? Zai ba mutane sha'awa ne. To mutane su yi sha'awa cewa su ma ina ma a ce suna cikin irin wannan. Wannan ya faɗo mini tunani wani misali da ya zo mana a yanzu, wanda muka gani mutanen ƙauye ne suke rayuwa tsakanin suna taimakekeniya.
Na'am. Na'am.
Duk lokacin da za su yi noma sai su tafi su noma ma wannan gonar shi gabaki ɗayansu, za su yi wannan aikin gabaki ɗaya, su kama mashi duk girman gonar bai wuce ba cikin 'yan awoyi an nome ta an ƙare.
Na'am. Na'am. An gama ta. Na'am.
Alhali da za a bar shi kaɗai sai ya yi kwanaki ko fiye da sati yana noman shi bai ƙare ba. Haka nan gobe kuma za a tafi gonar wancan, haka haka suke yi
Shi yasa suke ce masa aikin gayya.
aikin gayya.
Na'am.
Ka duba yadda wannan aikin yake taimaka musu cikin ci gaban rayuwarsu.
Haka ne.
Komai nasu zai zama iri ɗaya, tare suke al'amuransu. To haka Musulunci yake son ya ga cewa ɗayanmu idan yana jin ciwo kamar duk gabaki ɗayan muke jin ciwo ne. Haka Musulunci yake so. So yake ɗayanmu idan muna son wani abu to mu ji mun fi son shi ma ga ɗan uwanmu. Ka duba da Musulunci haka yake son ya same mu. Ba wai mu yi zanna ba, fata muke ɗan uwanmu ya yi wani abu mu yi da shi, mazana muna maganar shi, sai ya zo sai a canza fuska, kawo ba da shi ake ba.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan ba abu ne mai kyau ba. Ita giba ɗaya daga cikin abin da take tarwatsawa shine haɗin kan. Saboda kuma hasada da suke irin wannan akhlaq da wannan mummunan ɗabi'an da suka zo suke ba mutum damar ya zama yana yin wannan giba ɗin. Da ya yi wannan giba kuma shikenan zai zama ya shi kan kanshi za a tsane shi, shi kan kanshi zai zamo in ya zo yana magana za a gane cewa mafi yawa ƙirƙire-ƙirƙire ne yake, saboda yana baƙin cikin waɗancan. Kuma duk wanda suka gane shi za su san cewa to su ma su yi hankali su bar yin wani abu wanda yake mara kyau gaban idanun shi, saboda idan ya tashi me zai yi?
Zai yi labarinsu.
To zai yi labarin su. To idan ka ɗauka cewa mutane sun saba gaba ɗaya irin abin da ake faruwa, mutane gaba ɗaya suna irin wannan giba ɗin, me muke tsammanin zai faru?
Shi kenan.
Al'umma ta haɗa kanta, babu haɗin kai. Za mu zama kyakkyawan misali? Ba za mu zama ba. Za mu zama kuntum khairan ummatin ina hakikatan da ake cewa ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Wa tanhauna 'anil munkar.
Za mu zama ba haka muke yi ba. Saboda mi? Saboda mu tare da mu ake tarwatsar da al'ummai. Duk irin ƙoƙarin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi da Ahlul Bait alaihi wasallam domin su ga sun haɗa kan al'umma, sai zama mu mun zama muna da sahami wurin tarwatsa al'ummai.
Alaihi wasallam.
Shi rarrabuwa ta aƙida da ta tunani ba abu ne ba wanda ake ƙin shi, abu ne ma mai kyau fa, mutane ba sani ba. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna yakhtalifun ko mukhtalifun.
Wala yazaluna mukhtalif. Na'am.
A cikin suratul Hud da ta zako aya ta 118 idan ban manta ba, wanda mun yi bahasi, mun dan yi bahasi ishara akan wannan aya din.
Na'am, akan ta. Na'am.
Illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum.
Khalaqahum.
Allah ya halice mu akan wannan rarrabuwa sai mun yi ta. Ba wai aibi ba ne, amma aibi inda yake masaki tauhidi, masaki haƙiƙanin addini na Allah subhanahu wataala. Amma addinai da Allah subhanahu wataala ya so Zai sa kowa ba zai wani addini ba sai addini ɗaya wanda shi yake so. Allah zai sa mutane sai addini guda ɗaya wanda yake so tak. Amma sai yi mu saboda ci gaba da yi mu na wannan, kuma yana ƙara nuna izza Allah subhanahu wataala da ya halicci mutane, kullum tunanin su ƙara buɗewa yake, kullum ƙara buɗewa yake. Amma dai bai kamata a ce a cikin addini ba da muka samu fahimta daban-daban mu ƙi junanmu, alhali akwai abin da yake haɗa mu ko ababen da suke haɗa mu wanda bai kamata mu manta da su ba. Amma saboda shaiɗan yana shigowa cikin mu yana sa mu hasadar juna, sai ga mun manta cewa Allah subhanahu wataala ya haɗa mu. Addinin musulunci da sunan addinin musulunci ya haɗa mu, Alƙur'ani ya haɗa mu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗa mu.
Ya haɗa mu, ya haɗa mu.
Ko da a cikin Ahlul Bait alaihi wasalam da sahabbai mun rarrabu, wannan abubuwan sun haɗa mu. Amma sai gani muna samun rarrabuwa, muna samun mummunan tunani, har ma muna tunanin junanmu, muna iya kashe junanmu ma.
Subhanallah.
Wanda mu da ya kamata a ce mu haɗa kawunan mu, mu manta da irin wannan wasu 'yan ƙananan abubuwan da suke rarraba junanmu.
Sannan malam, abin da kuma zai baka mamaki shine duk waɗannan rarrabuwan kai ɗin, idan aje aikin hajji liman ɗaya ne dai da sufaye da 'yan shi'a, sai ya zanto kuma limamin ɗaya ɗan wahabiya, shi kuma shi ne kuma ainihin zai ja sallah ɗin.
To ka gani kowa to kowa zai zala. Kuma mun zo Ka'aba ɗaya, dan mi ba kowa ba zai ƙirƙiri wata Ka'aba ba ya je can. Ana yin haka ne kaga mutum ya fita daga addinin musulunci, saboda mi Ka'abar mu dole ta zama ta Allah ɗaya ce wadda yayi, wadda ya umarni ya ce ayi, kuma a zo wurin ta ita kaɗai, wadda Annabi Ibrahim ya yi wannan kiran, kuma Alƙur'ani ya ƙara wannan kiran, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila.
Jilbait man istata'a ilayhi sabil. Na'am.
Kowa ya zo ayi wannan hajjin, kowa ya zo. Kaga duka wannan abubuwan suna ƙara nuna mu cewa hakika musulunci so yake haɗa mu kuma mu zama kyakkyawan misali. Haka da mun haɗa kanmu, da lokacin za mu zama kyakkyawan misalin sosai. Saboda mi? Saboda a wasu wanda suke waje za su ce ka duba mutanen ga, duk da cewa akwai wasu 'yan ƙananan abubuwa wanda suna da saɓani tsakanin junansu, amma sun haɗa kansu.
Tsakaninsu amma sun haɗu.
Lokacin ne haɗin kan lokacin ai shine za mu gane kiran da Allah subhanahu wataala ya yi ba wai akan banza yayi wannan kiran cewa wa atasimu bihablillah. Ya san cewa muna da saɓani na tunani, amma ya kira mu ya ce mu haɗa kai.
Sannan a can wani gurin kuma sai ya hani.
To ka gani,
Wala tanaza'u na'am.
fatafshalu wa tadhhabu rihukum.
Wa tadhhabu rihukum aidan.
To Allah subhanahu wataala ya san cewa idan muka yi haka nan ba ƙaramin ƙoƙari ne muka yi ba, aiki ne ya samu wanda yana buƙatar juhud, yana buƙatar aiki, yana buƙatar daurewa
Wanda kuma zai toshe ƙofofi na ainihin ɓaraka inda yake yana,
na ɓaraka, kuma duk maƙiyi zai ji haushi ne, maƙiyin mu zai ji haushin mu wannan abin da za mu yi.
saboda ba zai shigo cikin mai tasiri ba.
Ahsantum. Sannan kuma a lokacin da za mu samu babban lambar yabo a wurin Allah subhanahu wataala na cewa mun yi aiki da haɗin kan da yake son mu yi. Amma kar mu ɗauka cewa wai sauƙi gare shi shi yasa ya ce mu yi. A'a, ya gan shi da wahala ne, ya san da wahala ne, ya san da muna rarrabuwar tunani, ya san da muna rarrabuwar aƙida, sai mun samu yin haka nan. Saboda ya yi mu mutane hankalinmu kullum yana samun ci gaba, yana ƙaruwa ne, ilimin mu ƙaruwa yake yi, hasken ilimin mu kullum ƙara ƙaruwa yake yi. To kenan tunda haka nan ne a cikin addini sai an samu rarrabuwar fahimta. Amma idan muka daure duk da wannan rarrabuwar fahimta, sai muka ga a cewa akwai ababe wanda suke manya-manya wanda sun haɗa mu, to mu zo saboda su mu haɗu. To lokacin da za a yaba mu a ce lalle musulmi wanga lalle sun cika musulmi kuma sun cika abin koyi. Lokacin da za mu ba har mutane sha'awar addinin da muke akan shi. Amma idan muka kasa, shaiɗan da shayatin suka iya amfani da mu cikin ƙara tarwatsewa, kaga wannan ba ƙoƙari ba ne muka yi. Yanzu duk wanda zai zama sa'ayin shi kullum ya zanki sukan waɗancan, ya ce kuma ka azanna da su, kar a ci abinci da su, kar a aure su, kar a yi kaza. Ka idan aka haɗe da su kawai in ban da ma yaƙi, kar abin da zai haɗa ku da su, kar ku saki ku haɗe da su. Kullum da sun fara misali in bayani za su yi, sukar wani ne, ɓacin wani ne, ɓata aƙidar shi ne, kuma ɓatawar da ba wai kana son ka fahimtar da mutane. Da akwai wata ɓatawa misali zaka zo ka fahimtar da cewa darasin nan wannan shine akan daidai, wancan shine kuskure. Kaga wannan ba ɓata ba ne, kamar za mu gani ko a cikin giba. A cikin giba akwai abin da ba giba ba ne, ba giba ba ne shi. Kamar misali ka zo Ka gayi zaluncin ko zaluncin wani azzalumi wanda ya zalunce ka, ka faɗi cewa ya zalunce ka, wannan ba yi ba ne kai da shi, tunda ya zalunce ka ɗin ne, kuma dole ka ambace shi, ka gayi hada sunan shi. Za mu gani cewa akwai nau'i nau'i na giba wadda mu muke tsammanin giba ne, ba giba ba ne. To har a cikin wannan bayani akan cewa kaza misali baraka ne, bata ne, ba haka ne daidai ba, ba wai sukar wancan ba ne kake, ba wai kana son ka ce kar a zanna da shi, kar a ci abinci da shi, kar a yi kaza, kar a yi kaza da shi. Ha, kar suka ce tunanin shi ne ba daidai ba. Shi ma idan kuma yana ganin tunaninka ne ba daidai ba, yana cewa tunaninka ne ba daidai ba. Amma wannan ba zai haɗa ku zo ku zanna ku yi hira tare, ku tattauna kan addini, ku tattauna kan masail na rayuwa, ku yi kasuwanci tare in ku 'yan kasuwa ne, ku yi abubuwan mu'amalolinku a tare. Musulunci haka yake so ya gan ku kun haɗu. Wannan shine zai ba maƙiyi haushi, kuma a wannan lokacin ne za ku samu lamban ya rabo ta cewa kun haɗa kanku. Amma kar mai tsammanin cewa wai da aka cewa a tasimu abu ne mai sauƙi, abu ne kawai haka nan za mu samu cikin sauƙi, ko kuma mu ce a wai mu mun haɗa kanmu 'yan aƙida guda, mun haɗa kanmu shine mun yi ƙoƙari. Wanda suke yin aƙida guda min babil aula kamata a ce da mun san haɗa kansu.
Na'am.
Duk wanda suke yin aƙida guda, tunani guda, to bai kamata ba a ce su a cikinsu ma akwai tunanin wani rarrabuwa, ko misali saboda wasu malamai sun bambanta a samu saɓani cikin 'yan aƙida guda, bai kamata ba. Min babil aula ya kamata a same su sun haɗa kansu ne. To da balantana wanda su ma aƙidunsu daban suke, ya kamata ne su zamanto kyakkyawan misali saboda wannan addini, saboda asalin wanda ya zo da wannan addini ɗin Allah subhanahu wata'ala shi ne namu, na kowa ne, babu wanda zai cewa nashi ne shi kaɗai. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam namu ne mu duka, babu wanda zai cewa nawa ne wancan ba nashi ba ne, ko da ya faɗa ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne. Duka.
Duka daga gare shi muke samun wannan koyi din. Saboda haka shi ko mu ce shi da mutane ɗaya daga cikin abin da ke tarwatsawa shine wannan haɗin kan. Saboda ba zan taɓa jin daɗin cewa ana cewa wani na yi da ni ba, kuma in shi ina son mu zauna da shi, kuma in shi ina son ko da zuwa ya wani wuri na in ga ina ba shi dama ya san wani sirri na, ba zan iya ba, saboda ba zai iya tsare sirri na ba.
Gaskiya ne.
Kaga wannan kenan. Shi yasa yake cewa musulunci hathahum ala ma yunammil ulfa wal mawadda. Musulunci ya zo ne don ya ƙarfafa mu akan haɗin kanmu. Sai yake cewa wa yuwathiqu al ala'iq al ijtima'iyya, ya zo ne don ya haɗa kan duk wani alaƙoƙi na zamantakewa. Ya zo ne don ya tabbatar da haka na musulunci. Wa yuhaqqiqu at-ta'akhi wa at-ta'azzur, ya zo ne don ya ƙara alaƙantar da 'yan uwantaka, kamar da muka gani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa 'yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da na Madina.
Madina.
Ya ba mu misali ya ce haka ya kamata mu zama rayuwar mu tana yi, ko da mun bambanta, garuruwan mu sun bambanta, haka ya kamata mu haɗu. Sannan ka husnul khuluq yake ba da misali cewa ɗabi'u masu kyau, duka waɗannan an zo da su ne saboda mi? Saboda su daidaita mu, mu iya samun wannan haɗin kan. Da in ba mu da ɗabi'u masu kyau, to ba za mu iya samun haɗin kai ba. Kamar yin giba ne, yi da wani, ba za mu iya samun haɗin kai ba in dai wasu na yi da wasu. Sannan yake cewa wasidqul hadith, mu zama muna da gaskiya a cikin zancen mu, wa ada'ul amana, muna riƙe amana tsakanin junan mu. Duka wannan dan saboda mi? Da a haɗa kai. Wal ihtimam bi shu'unil muslimin, mu damu da sha'anin musulmi. Idan wani abu ya samu musulmi a wani wuri, mu ji kamar a cikin mu ne abun ya faru, mu damu da su. Man asbaha la yahtamu bi umuril muslimin falaysa bi muslim, kamar yadda ya so cikin wani hadisi, wanda duk yawa ya gari bai damu da abin da musulmi suke ciki ba na bala'i, na tashin hankali, to shi baya daga cikin musulmi. Ya kamata ya zama abin da yake faruwa da su yana cutatar da kai. Kar ka ce sai a cikin garinka idan abin ya faru sannan ne zaka damuwa, sannan zaka cutuwa.
Na'am. Sannan za ka dawo.
Kaga musulunci duka ya koyar da mu wannan. Wa ri'ayatu masalihihim al'amma, kula da kuma haƙoƙi da kuma abubuwan da suke nagartattu na al'umma, wanda suke masalih na al'umma gabaki ɗaya, to mu kula da su.
Na'am.
Kaga duk wannan tarbiyya ne da kula da haƙoƙi da kuma tsari na al'umma.
Na'am.
Sannan wa nahahum an kulli ma yu'akkir safwal qulub. Sannan kuma ya hana musulunci, ya hana mi? Ya hana duk abin da zai zamo yana kai hari ga abubuwan da suke masu kyau na zuciya. Duk wani abin da zai zama idan na sauke shi zuciyarka ba za ta ji daɗi ba, to an hane ni shi. Musulunci ya hana wannan. Kamar mi? Kamar ita giba da muke ba. Wani mashi ne, wani dafi ne wanda mutum yake sakawa wanda aka yi da shi. Da kuma wanda zai je shi ma ya kai labarin, ya je ya kai ya ce ai na ji wani yana yi da kai, ya ce kaza, ya ce kaza. Kamar yadda aka zo ma Imam da cewa wani na can yana yi da kai ya Imam, yana ce ma kaza, yana cewa kaza. Sai yake cewa to shi ya saki ƙausu ne a can sama, kai kuma mi kai ka ɗauko wannan ƙausu ɗin nan, wannan kibiyan nan, wannan mashin ka ɗauko ka dasa shi ne ga, saboda ka ɗauko magana shi ka zo ka kawo mani. Ka duba gani yadda har a imma suke koyar da mu cewa kar mutum ya zama mai yi da mutane, kar kuma ya zanki ɗauka a yi kuma shi ma ya zama yana ci gaba da yaɗa abin da aka yi.
Ka ji an yi, na'am.
Duka wannan mummunan ayyuka ne, saboda ana son a zauna lafiya, ana son ne a zauna lafiya, ana son a haɗa kai ne, ana son a zanki manta da duk wani saɓanin tunani da ke gare mu, wanda babu shakka sai an yi shi. Tunda yanzu nan ni da ku ga mana zan sai gani babu shakka akwai saɓanin tunani tsakaninmu, babu shakka.
Na'am.
Shi yasa ke cewa tsakanin ɗa da mahaifi akwai saɓanin tunani, tsakanin mata da miji akwai saɓanin tunani. Shi yasa wani lokacin in ya kai yawa ya kai yawa ake rabuwa ma. Tsakanin abokai akwai saɓanin tunani. Haka rayuwa take, ba yiwuwa ne ya zama tunanin mu iri ɗaya, ba yiwuwa ne. Kuma Allah bai yi mu haka nan ba, Allah ya yi mu ne da wannan sa, shi yasa ya ce walidhalika khalaqahu. To mu sani Allah subhanahu wataala da ya shar'anta wannan addinin yana son mu samu haɗin kai duk da cewa muna da saɓanin tunani. Shi yasa ya ta kawo ga tsare-tsaren. Sannan yake cewa yathira al-ahqad wa dhagha'in al-mujaba li tanakur al-muslimin. Sannan musulunci ya hana duk wani abin da zai jawo baƙin rai, baƙin ciki da ƙiyayya wanda zai sa mutane su rabu junansu, su ƙi junansu. Duka ya hana wannan. Wa taqatu'ihim kal kadhib. Sannan kuma ya hana duk abin da zai sa su rarrabu, su ciciru. Wancan ya kama gaban shi, wancan ya kama can, wancan ya kama can. Ba a zama wuri guda. Kamar ƙarya tana ɗaya daga cikin abin da take jawo wannan abun.
Na'am.
Sannan wal ghish, shi ma ghish, kallon abin da wasu ke yi, satar abin da wasu ke yi, leƙen abin da wasu ke yi, kamar shine da wata ibara shine wannan giba ɗin. Dan idan mutum ya yi wannan cutar ko kuma ya cutatar da ran shi da kuma ran 'yan uwan shi cikin yin harkar giba, to haƙiƙa yana tarwatsar da haɗin kan da musulunci yake ƙirƙira ne, yana tarwatsar da rayuwar da musulunci yake son ya ga ya haifar ne mai kyau a cikin tsari na al'umma don yin harkar gish. Shi yasa muke ganin hatta harkar gish har cikin ɗalibai tun daga nan ake son ake hana su su daina yin gish. Ana jarabawa ka daina yin gish, ka daina leƙon satar amsa. Saboda duk masu yin neman satar amsa me yake haifarwa? Rashin ci gaba na al'umma. Ma'ilmanta masu ƙere-ƙere za su rage kullum, waɗanda za su gyara rayuwa kullum ƙara ragewa suke, ko su ɓace ma kullum ba a samun su. Sai ka samu in likita ne mutum ya zama likita, amma ta hanyar gishi ya kai ga wannan likitancin, ba zai iya ma mara lafiya magani da kyau ba, saboda ya kai wannan likitancin ne ba ta hanyar ilimi wanda yake da ingantacce ba, da sata ya kai wannan. Shi yasa ba a san satar ayyukan mutane wanda suke yi ka zanki yaɗawa. Mutum ya zanki kallon abin da suke a ɓoye. Bayan Allah mutane wasu ba san ana yaɗa sirrinsu, amma za ga mutum yana damuwar shi ya zanki haka nan. Damuwar shi abin ma ya faru gaban idanun shi yana riƙe da waya ɗauka. Kamar irin haka ta faru har Ka'aba, gaban Ka'aba, gaban Allah subhanahu wataala. Ni wannan na gani ga idanuna wanda ba su tafi tafiya haji ba, Allah subhanahu wataala ya arzuta su.
To ilahi.
A shekara ta 2015 wannan waƙiyar da ta faru, misali ne zan ba da. Wannan waƙiyar ta faru, wannan rafi'an nan, wannan mai ɗaukar duwatsu ko me za a ce mata da Hausa, Wadda take ɗauka ta in ana aiki ana cikin gyaran wurin haramin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Babbar rafi'a ce mai ɗaukar kayayyaki, ta faɗo, ta kubcike ta faɗo. A daidai wannan lahazan mu muna nan cikin kusan harami, muna nan gaban Ka'aba. Amma abin da yake faruwa tana faɗuwa, wasu kai tsaye wanda suke da waya fitar da waya suka yi suka fara kunna ɗauka. Suna ɗauka cewa gashi nan kaza kaza, yanzu nan wani abu ya faru kaza kaza, suna sai yada. Alhali wasu sun razana sun tsorata, wasu kuma nema suke su tafi can wurin su ga sun kai agaji. Kadai mutane da tunanin kowa ya bambanta. Wasu kuma suna ƙoƙarin kwantar da waɗanda suka ji tsoro, suna kwantar musu da hankali. Kaga duka shi wannan shi abu ne mai kyau, ka kwantar da hankalin wanda suka tsorata suka razana.
Na'am.
Saboda wasu nema suke su fita daga wurin, su da suka zo ibada a wurin Allah subhanahu wataala suna neman su bar wurin. Wasu kuma nema suke su taimaka ma waɗancan wanda suke ciki, suna buƙata a je a taimaka musu, a agaza musu. Amma wasu me suke yi? Irin aikin wannan wanda mummunan aikin da muke magana akan shi, wanda bai kamata ya kasance musulmi na yi ba, ɗauka ya yi ƙoƙari ya yaɗa.
Ɗauka.
Shi ne dame shi. Mutum ya zama da ƙarfi, ya zama shi ɗan jarida ne shi. Kuma jaridar da ba wanda zai biya shi sai ma laifi ne yake a wurin Allah subhanahu wataala. Kaga wannan da khiyana wal khiyana was sukhriya da abubuwan da suke marasa kyau mutum, kamar sukhriya, ka kalli mutum ka zanki mishi izgili kana ka duba kaza kaza. Duk nau'i na giba ne shi ma. Sukhriya, ana kallon mutum da yi mishi izgili sai ya waiwayo kamar sai aika ba shi ake ba. Ka gani a cikin ayyukan shi kai da bai kamata ba, in ma wani aibi ne gare shi, ka je ka same shi ka ce mai wane, akwai wani abu da nake gani kana yi wanda kaza wanda bai kamata ba. Saboda me? Ka ɗauke shi kai ɗan uwanka ne wannan. Haka ake so ka je ka same shi ka kwatanta mishi abin bai da ba wai ka zo ka cikin mutane ka tace kai kuɗi kaza kaza kaza. Kaga wannan kenan. Sai mu tafi cikin abin da yake da kyau shi ma mu lura da shi don mu san babban aibin giba har a ran lahira. Misalin da wannan malami ya kawo a cikin wannan littafi na shi cikin shafi na 152 Akhlaq Ahlul Bait, ga abin da yake kawo cewa akwai mutane guda biyu za su zo ran lahira.
Na'am.
Ga ta malam.
Na'am.
Za su zo, ɗayansu zai ga ba komai a cikin mizanin shi, alhali shi ya yi ayyuka masu yawa, ya aikata ayyuka na ibada, azumin nan ne ya yi bai fashi, sallah kullum yana yi, karatun alkur'ani yana yi, ayyuka na masu kyau ya ta yi. Amma sai dai me yake faruwa da shi? Ɗaya daga cikin, ka duba mummunan ayyuka wanda suke marasa kyau, ka ɗauka ko da baya ƙarya, baya cin amana, amma sai zamanto yana giba, yana cin naman wani. Ka duba abin wannan hadisi abin da yake faɗa, gashi mu karanta tare da masu kallon da sauraro. Kama ja'a anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala yu'ta bi ahadikum yawmal qiyama.
Na'am.
Za a zo da ɗayanku, yake ga masa habbai, ranar tashin kiyama. Fayuqifu bayna yaday Allah ta'ala, za a tsayar da shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yudfa ilaihi kitabuhu, za a miƙar masa da littafin shi.
Littafinsa. Na'am.
Fala yara hasanatahu, bai ganin ayyukan da yi masu kyau, bai ganin su. Fala yara hasanata fa yaqul, zai ce ilahi laysa hadha kitabi. Zai ce Allah, wannan ba littafi na ba ne, wannan kuskure ne aka yi aka ba littafin wani ne. Fa inni la ara fihi ta'ati, duk biyayyar da na yi maka, ababen da kace a yi ina ta yi tsawon rayuwata ta duniya, amma ni ban ga ayyukan masu kyau ba, ban gan su ba. Fa yaqulu lahu, za a ce mishi inna rabbaka la yadhillu wa la yansa. Ka sani Ubangijinka baya kuskure, bai ishtiba, baya kuskure, sannan mi baya mantuwa. Kamar yadda Annabi Musa yake faɗa cikin suratu Taha da Fir'aun yake tambaye shi cikin jawabi yake cewa la yadhillu rabbi wa la yansa.
Na'am.
Qala ilmuha fi kitabi.
La yadillu rabbi wala yansa.
Na'am.
To wannan amsar za a ba wannan bawan Allah a ce la yadillu rabbi wala yansa. Ka sani Ubangijina ko Ubangijinka baya ishtibahi, bai kuskure, sannan baya da mantuwa. Saboda haka ka sani zahaba amaluka bi ikhtiyabin nas. Duk ayyukan da ka aikata, aikin da ka aikata wanda kake gani biyayya ne, abubuwa ne na ƙwarai, to duk sun tafi. Saboda mi? Saboda yi da mutane da kake.
Giba da mutane.
Wanda mutum yana ayyuka na ƙwarai amma sabon shi da ya zanna sai ɗauko zancen wani, sai ce ai wani kaza kaza, ai wani kaza. To sai aka ce ayyukan shi sun tafi ne saboda wannan. Amma wani mutum wanda zai zo shi kuma thumma yu'ta bi akhar, za a zo da wani, wa yudfa ilaihi kitaba, za a wa yudfa ilaihi kitabu, saboda fi'il majhul, za a miƙa mashi littafin shi.
Na'am.
Fayara fihi ta'atin kathira, ta'atin kathira, zai ga biyayya ga ta nan da yawa, ma'ana lada ga ta nan da yawa, cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza.
Na'am.
Fa yaqul, sai ce ilahi ma hadha kitabi, shi ma zai ce wannan ba littafi na ba ne. Fa inni ma amiltu hadhihi ta'at, ni ba aikata wannan ayyuka na biyayya ba. Fa yaqulu lahu, za a ce mishi, zai ce mishi, ma'ana mala'ikan da zai ba da amsa zai ce mishi inna fulanan igtabak.
Na'am.
Sai a ga mutanen da suka yi giba shi, a ce ai akwai wane yayi da kai.
Na'am.
To fadufi'at hasanatuhu ilaik, wane yayi da kai.
Na'am.
Duk za a gaya mai duk fulan da fulan da fulan, duk wanda suka yi da shi, za a ce ai duk ayyukansu ne na ƙwarai aka ɗauko aka baka, saboda sun kasance suna yi da kai.
Na'am.
To wannan kaga ba ƙaramin haɗari ba ne mutum ya zamo ɗabi'ar shi duk in ya zauna yi da wasu, tsokanar wasu, taɓa ayyukansu wanda suka yi, wanda su suna ƙoƙarin su ga.
Gaskiya. Na'am. To akramakallah, za mu tafi. Za mu ɗan je mu huta. Idan mun dawo sai mu tafi.
To ba laifi in mun samu cikin lokacin abin ga sai mu zamo mun faɗi wannan nukta wadda tana da muhimmanci.
Sai ya zamto. Na'am, samara kamar na'am.
Yauwa, za mu faɗi kenan wasu ababe wanda su ba giba ba ne, mutane kasi tsammanin giba ne, sannan kuma da yadda ake iya warware giba idan Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma idan mutum ya samu kanshi cikin wannan jarabawai.
Na'am. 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 To insha Allah masu kallon masu girma, muna fata za ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci wanda ya kasance kuma idan mun dawo fili ɗin naku ne insha Allah, muna fata za ku dakace mu. To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata 'yan uwa za su shigo filin nasu domin amfana da kuma ba da gudunmawa insha Allah. To akramakallah, kafin mu fara samun abin nan za ku iya karkare shi bayani ɗin.
Na'am, ababen da ya kamata mu lura da su waɗanda kar mu ɗauka cewa su wannan giba ne, cin naman mutum ne.
Su giba ne. Na'am.
Na ɗaya shine mutum ya kasance an zalunce shi, ya kai ƙara, kaga nan dole zai faɗi zaluncin da wancan ya yi kuma wane ne mutumin, nan ba yi ba ne ya da shi.
Zaluncin da aka yi masa. Na'am.
Abu na biyu, wanda yake neman aure, idan ya zo neman aure zai tambayi wasu, yana tambayar ɗabi'ar da kuma halayyar wadda yake son ya aura da gidan da yake son ya yi wannan auren.
Halayya. Na'am.
Kaga nan wurin wanda zai ba da shaida idan har ya san ba mata bace ta ƙwarai, to nan ya faɗi mummunan halayenta, ya faɗi irin ɗabi'unsu 'yan gidansu, wannan ba giba ba ne.
Haƙiƙanin abin da ya sa. Na'am.
Wannan abu na biyu kenan, shi nake cewa nashul mustashir fi amrin ma katazwij wal amana, ko neman amana mutum yake yi.
Na'am. Na'am.
Wannan misali na aure misali ne wanda muna gane shi sosai kuma yana faruwa.
Na'am, wadihi ne. Na'am.
Hakanan amana, kana son ka ba wani amana, kana son ka ba shi amanar ajiyar kuɗi, dukiya ko wani abu. Kaga nan wurin zaka tambayi wani wanda ya san shi. To a nan idan ya san cewa wannan mutumin yana da haɗarin gaske, ba zai riƙe amana ba, me ya kamata yi? Zai fito ƙarara ya gaya ma wanga mai dukiya wanda yake sai ba da amana, ya ce a'a, wane da kake ganin shi ba zai riƙe maka amana ba, zai faɗi gaskiya.
Na'am.
To wannan kaga ba yi ba ne yayi da shi. Wannan na biyu kenan. Sai abu na uku wanda shi ma yana da kyau mu lura da shi, shine mutumin da muka gani idan Yana danganar da kanshi kuma yana yin ƙarya, yana nuna shi ɗan wani gida ne.
Na'am. Na'am.
Yana ƙarya cewa shi ga misali muƙaddara cewa shi ya ce shi zuriya annabi ne sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, misali.
Kaga yayi ƙarya cewa shi wannan familin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am, shi wato ainihin sharifi ne.
Shi sharifi ne, ka gani?
Na'am.
Ko kuma ya dubi wani gida cikin wasu gida masu daraja, wani abu ya ce shi ɗan gida kaza ne, ko sarauta ko wani abu, sai ya san kice mutane shi kaza ne.
Ko sarauta ko wani abu. Na'am.
Kaga yanzu idan kai kaji ka san kuma shi ba ɗan wannan gidan, a zaka ce a wannan magana dai ba gaskiya ba ne. Zaka kore wannan magana, wannan ba kayi da shi ba ne, wannan ba yi ba ne.
Na'am.
Saboda kana tabbatar da gaskiyar abin da yake faruwa. Sannan ko kuma wata faɗa ce aka yi, wata magana ce take faruwa, take yawo, kasancewa ƙarya ne.
Na'am.
Sai ki a matsayin kamar wata maƙala, wani zance, wani labari wanda yake yawo cikin mutane. Ko da ga wanda ya faɗe shi, tunda kai ka san ƙarya ce ya faɗa, za ka yi tsaye ka ce a'a, wannan magana ba gaskiya ba ne, kuma wannan ba kai da shi ba ne.
Haka ne. Na'am.
Wannan na nawa kenan?
Na huɗu.
Na huɗu. Sai kuma shaida akan wani wanda ya aikata wani mummunan zalunci a gaban idanu na ya aikata. Idan aka tambaye ni in zo in ba da shaida, idan na zo na ce eh wane mai suna wane da kaza kaza dan gidan wane ya aikata kaza, shaida da nake ba da ni ba zalunta ba ne kamar misalin farko, a'a shaida ce zan ba da.
Na'am.
To ni ma faɗar yin haka nan, wanda ma wajibi ne in yi haka nan saboda kiyaye tsari na al'umma, dole in yi haka nan. Kaga wannan bayi ne da mutane ba, kun bayi ne da shi ba.
Na'am.
Sannan na shida shine kamar darura ta ta'arif, darura ta ta'arif.
Na'am. Na'am.
Kamar mutum ya kasance misali a amashi ne shi, ko kuma a araji ne shi, kamar misali bai gani da kyau, ya kasance gurgu ne shi.
Na'am. Na'am.
To idan ya kasance ina son in ba da labarin wane ne, yanzu ina son in ce maka ai wane ne kaza ma ya misali ya zo ziyara ta kaza kaza kaza, ko kuma ana tambaya ko ka san wane, sai ka ce baka san shi ba. To yana da wannan irin sifai. Misali gurgu ne shi, yana ɗan ɗan gesawa, sai in ce haba wane wanda yana ɗan gesawa.
Siffan, na'am.
Kaga wannan da na faɗi alaman nan wadda ta ta'arifi ce don in sanar da kai wane ne shi, wannan bai zama mi giba, ba yi ne da shi ba.
Na'am. Giba. Na'am.
Wannan na shida kenan. Sai na bakwai.
Na'am.
Na bakwai shine hani akan mummunan aiki. Wanda ma sani har aya ta ce ai hani akan mummunan aiki.
Na'am.
To in ta kai ta kawo sai ka ba da misali da wani wanda gashi yana mummunan aiki kuma ga irin abin da ya same shi. Dole zaka faɗa ka ce ku kiyaye aikata mummunan aiki kaza, ba abu ne mai kyau ba, kuma sakamakon shi mummunan sakamako ne, saboda ba ku dubi wane ba, ba ku dubi wane da wane da wane irin aiki inda suke aikatawa ba.
Na'am.
Ka ganin wa'azi ne kake kana saka san mutane cikin hanya. Wannan bayi ne kai da su ba, saboda me kana son ka wa'aztar da mutane su daina irin wannan aikin. An lura manufarka yin wa'azi a daina wannan mummunan aikin.
Na'am.
Shi yasa idan ka kawo misalin wane ko da da sunan shi ka faɗa, bayi ne kai da shi ba. Wannan wa'azi ya ba da haka nan. Duk da ana son a cikin wa'azi a kiyaye ba sai an ambaci sunan mutumin ba da adireshin mutumin, saboda za a kalle shi da mummunan kallo. Ana son a kiyaye wannan.
Na'am.
Saboda me? Saboda musamman in ya kasance shi ayyukan da yake yi ba wai yana son a san shi da wannan ayyukan ba ne.
Na'am.
Ka san akwai wani yana aikata mummunan aiki kuma bai damu ba dan an san shi da wannan mummunan aikin.
Haka ne.
Shi yasa ke cewa in bai damu ba so yake ma a san shi da wannan mummunan aikin, to wannan kana iya ba da misalin shi kace ga ya kamar wani. Kamar da ake ba da misali kace Fir'auna yayi kaza,
Na'am.
Abu Lahab yayi kaza, misali ga su nan wanda suke mummunan mutane wanda sun yi aiki kaza, kaga saka ba da misalin su har da sunan su.
Na'am.
Sannan abu na takwas wanda shine na ƙarshe wanda za mu iya faɗa a nan wurin, shine wanda yake mun kawo mana ishara kan shi, wanda shi yana nuna fasikancin kanshi, giya yake sha, yana sha bai damu ba, kowa ya san yana sha, fasiki ne shi bai damu ba. To kaga wannan dan ka faɗe shi ka ce ga abin da yake yi, ko ba dan wa'azi ba, kawai ka faɗe shi ka ce kai wani mashayin giya wanda kaza kaza.
Na'am. To kamar muna da baƙo.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Malamai, barkanmu da ƙoƙari.
Masha Allah. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, sannu.
Muna tare da wani malami ne?
Na tare da Allah ne.
Na'am.
Allah ne.
Na Malam Ɗanlami, barka dai.
Malamai, sannun ku da ƙoƙari.
Na barkanmu dai da wannan lokaci.
Barka da warhaka.
Da yake na ji kuna ta magana akan giba ne da yaɗa laifukan mutane, abin da suka kama da haka nan.
Na'am. Na muna sauraron ku.
Shi ne nake Na?
Na muna saurara.
Shi ne nake cewa wallahi yanzu da yake duniyan ta cika da musamman waɗannan kafafen yaɗa labaran irin su intanet ɗin nan da suka yawa.
Na'am.
Sai ga abu mutum ya yi wani abu bai ma san ya yi ba ƙila, sai ga an ɗauka an sa shi a kafafen yaɗa labaru an nuna ma duniya.
Na'am.
Ko kuma wani abu ya faru a ƙila sirri ne an ɗauka an yaɗa wa duniya cewa ga abu kaza ga abu kaza ya faru.
Na'am. Sosai.
To irin wannan abubuwan za ga ba ƙaramin cin mutuncin mutane da wulaƙanta mutane ake a duniya ba. Shi kuma abun taƙaice shine sai ga waɗanda suke takaman addini suke yi su ma suna ɗaukan waɗannan usuluban na yaɗa abubuwa daban-daban wanda za ga ko da ma wanda ma maƙiyinka ne bai kamata ka yaɗa shi, amma sai ga abu ya ɗauko ka ɗauko shi ka yaɗa shi akan wani mutum daban dan ka ɓata mashi shaksiya ne ko meye manufan ban sani ba, ko zan a ce ka ba da labarin ne, wallahi ne abin na ban takaici.
Gaskiya ne. Na'am. Subhanallah. Suna na'am.
To irin wayannan abubuwan suna da yawa wanda za ka gansu a ko'ina, ga su nan barkatai, musamman a wayannan shabaka ɗin na intanet, ko ina ga su nan.
Gaskiya ne Malam Ɗanlami. Na'am.
To inda a ce al'umma za su dawo cikin hayyacin su gano cewa duk abin da ka san baka so, kamar akwai hadisi da yake so yake cewa ka so mu dan uwanka abin da kake so kanka.
Haka ne gaskiya.
Ka kalli cewa idan kai aka ɗauki wannan abin naka aka yaɗa, shin za ka so wannan abun?
Kai ma ya za ka ji? Na'am. Gaskiya ne Malam Ɗanlami.
Shin za ka ji daɗin wannan abun? Za ka yi murna da wannan abun?
Na'am.
Idan ba za ka yi murna ba, me yasa za ka
Kai za ka ɗauka ka yaɗa.
ɗauki na wani ka yaɗa?
Na'am.
So kana so ka ci mutuncin wani ne ko mene ne? Musamman ɓangaren haɗin kai, sai ga musamman ma abin takaici wallahi da muke tunda kuna magana akan haɗin kai al'umma, sai ga abun takaici wani lokacin ɗan sunna ko ɗan da ɗan sunna ana wannan, ko ɗan shi'a da ɗan shi'a ya ɗauki abu ne ɗan shi'an ya ji ya ɗauka ya watsa wani, ko kuma ma kila ɗan sunna ne kai ko musulmi ya ɗauki wani abun tozarci ko cin mutuncin wani ya yaɗa.
Na'am. Na'am.
Irin wannan abubuwan za ka gan su ga san da ba iyaka. To da Allah muna roƙon da ya ƙara kiran al'umma su cewa wayannan tonan asirin da cin mutuncin mutane musamman a kafafen yaɗa labaran nan.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda duk wani abin da za ka yaɗa na wani abu dan ba da izinin shi ka yaɗa ba, to zai yaɗa kai daman da zai sa da kai gaban Ubangiji ka karɓi haƙƙinsa a ranar lahira.
Na'am.
Saboda haka nan mutum me ya shirya na kare kansa a gaban Ubangiji a ranar lahira yayin da wannan mutum ya tuhume shi akan ya yaɗa masa abin da bai sirrinsa wanda ba da izininsa ba.
Gaskiya ne.
Da fatan Allah shi taimaka ya ba da sa ya sa tashi lafiya.
Gaskiya ne. To amin summa amin. Malam Ɗanlami, muna godiya, Allah saka da alkhairi da mudakala insha Allah.
Muna godiya sosai.
To akramakallah, akwai wani wanda ya tambaya aya ne ya ka kawo, ya ce yana neman ƙarin bayani wannan aya da take cewa wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbih wa atrafan nahari la'allaka tarda.
Na'am. Mm.
Shine sai yake cewa salam, ina wunin ku, sannunku. To afwan dai. Salamu alaikum, muna karatu kuma muna da bako. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Yahaya, kana ji na?
Na akramakallah, barkanmu da wannan lokaci. Eh, muna sauraron ku, fatan kuna lafiya, an yi sallah lafiya.
Lafiya lau, Alhaji Abu Talata Mafara da maka barka suna da kada
To alhamdulillah, muna amsa, fatan kuna lafiya.
Muna amsa sosai.
Ya Allah. To na'am.
da saka. Kamar yadda dan uwana wanda ya gabata ya faɗa.
Na'am.
Lallai akwai aiki ja gaban mu, gaban kowa da kowa, ɗan uwa ma harkar islamiyya da ƴan uwa ma harkar sunna da kowa dangane da wannan al'amari.
Na'am. Watan ba a keɓance wani ba.
Wallahi wallahi kamar yadda dan uwana wanda ya gabata ya faɗa, wallahi za mu rufe dan uwa wani harka ya ɗauki wata magana ya yi mugun magana dangane da mutumin da yake tuhumar sa da wani abu, kuma sai kamar ya tona asiri ne, tunda shi na magana da take da zai ba, kuma ga ai wani abu ne da abin da ke tuhumar ka, bayan ka gama kuma ka ɗauko jagoranka wai ka rubuta ka yabe shi, ka ga wannan ina zai kai mu wannan.
Na'am.
Wallahi wani lokacin malami ya kai ya nuna ke sanda ko kwanan nan na wani rage sanda ya wata mugun magana kuma ya zo ya jagora kan wannan ba ra'ayin harkar lafiya ne.
Na'am. Na'am.
Wani ba abin da ke haifarwa ba sun al'umma da gabar kiyama, kuma wannan addini ba da haka aka fashi ba, da ɗabi'a mai kyau ba da kaifin takobi Ba da mugun magana ba. Idan dai har Fir'auna ya zama ariyar min al-mustaqbil ard, Allah cewa a ji a magana mai kyawu da Allah ya zakara aw yakhsha.
Na'am.
To ina ta ga mutumin da yake sallah sai inda mutane ya rihe mutum mai tafiya kuma gani da ke sa to ya ɗauko shafin sa na Facebook ya rubuta mugun magana da wani abu ya tura.
Na'am.
Wannan ba addini ba ne gaskiya. Mallam, wannan mai daɗin sosai a ja kunnen mutane masu hawa bidiya da masu watsa labarai wurin sawa al'umma musulmi asiri, kiristoci, kafin sauran masu addini daban-daban suna jin daɗi.
Na'am.
Don Allah wannan ba kyau. Allah muna godiya sosai. Allah ya saka mu alheri, mallam tashi lafiya. Ya gode sosai.
To amin summa amin.
Muna godiya sosai.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya.
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, kamar mun rasa shi bako ɗin. Na'am, shi wannan wanda ya kawo wannan aya ɗin sai yake cewa salam malam, ina wunin ku, sannunku da aiki, ko za ku ya faɗa mana me Allah ta'ala yake cewa a wannan ayan?
Na'am.
Shi yana wannan fasabbi bihamdi rabbika qabla tulu'i shams. Ita wannan aya ɗin shine sai yake cewa malam, ba mu ji abin da ke alaƙanta kan, ba mu ji abin da ke alaƙanta kansa da Allah ta'ala, ba mu ji na satin da ya wuce ba.
Wa qabla ghurubi.
Sai yake cewa malam, in zama ya haɗa ni da wata sai ya zam baya aikin da ya kamata mu yi tare, sai ta bar ni da aiki. To a gaskiya abin yana ƙona min rai. In na faɗa masu na yi giba, kamar tana so ko na ce yana so ya ce ne nan kamar akwai wanda suke zama kuma amma baya taya shi aiki. To ma a misali in ya faɗa ma makaman wasu ko abokai ko wasu mutane daban, wannan ma giba ce ko ba giba ba?
Ai shine muka ce duk abin da zai shigo cikin tsarin cewa idan ka yi misali kana hasada shi ne, kana baƙin cikin wani abu gare shi ne wanda Allah ya bashi, ko kuma kana son kai ka fito da kanka ne, ka nuna kai mutumin ƙwarai ne kai, kana son ko kuma za ka faɗa ne don ka sauke shi ne kai ka samu mutane, ka jawo mutane zuwa gare ka, ko kuma kana son kai ne don ka tozartar da shi.
Shi ne. Na'am. A san kai kana na.
In duk ba wannan abubuwa ba ne mutum zai yi, to ba wannan ba zai zama laifi ba.
Na'am.
Kamar in ya kasance yana sanar da mutane cewa yin aiki kaza misali kuskure ne, da nihin kamar misali yana son ya ma wasu wa'azi, yana son ya nasihantar da su cewa kamar yanzu wane kuma misali irin aikin da muke yi kaga bai kama kaza misali, kaga irin wannan abin da yake ba daidai ba ne, inda sunan wa'azi ne yake ma wani, kenan nahyi anil munkar ne yake yi.
Na'am. Na'am.
Amma haka kawai misali ka ɗauko zancen shi, to me yasa tun farko baka zowa ka fara mishi magana ka mai nasiha shi? Maimakon mutum kai ya faɗa cikin giba, ya fara sanar da shi cewa kai wani abin da kake yi, ya ci gaba da yi mashi wa'azi ya sai ya samu kanshi, amma ba wai ya tafi ya ce ya zanki gaya ma wasu ba.
Na malam, kamar a tambaya ɗin kamar aiki ne wanda suke yi su su biyu, amma shi ɗayan kamar shi baya aiki ɗin, sai kamar yana barin shi da aiki ɗin.
Na'am.
Kamar idan na fahimci tambayar nashi sosai, hakan kenan mana.
Shi ne nake cewa kenan in dai haka ne da kuka sanar yanzu, in haka ne tambayar shi, kenan ya yi mashi nasiha, ya ja hankalin shi cewa ya daina yin irin wannan aikin.
Na'am.
Shi ne abin da ya kamata ya yi. Amma ba wai ya tafi ya zanki gaya ma wasu ba.
Na'am.
Sai kawai in kamar yana son ya gaya ma wani sama gare shi ne don a yi mishi magana ya daina yin wannan.
Na'am, domin ya gyara. Na'am.
Wannan shi ba giba ba ne. Kamar yadda muka ce shi wa'azi ne. Kana son ka hana shi wannan mummunan aikin ne, ka ce ya bari, ya ƙi bari. Ma'ana ka ce zan ki kama aikin ya yi, bai kamawa. To yanzu za ka bi ta hanya wadda take ta sama don a sa shi ya zanki wannan aikin. Kaga wannan ba giba ba ne.
Na'am.
Lokacin da mutum zai faɗa, bal ana so ma ya yi haka nan ɗin.
Haka.
Saboda shi ya kasa, ba ya da hikimar da zai iya jan hankalin shi ya tankwasa shi ya sa shi ya zanki yin aikin. Kenan yanzu zai fi ta sama ya gaya ma wani wanda zai ja hankalin shi. To lokacin da yake faɗa ɗin nan ba giba ba ne.
Na'am.
Amma in kawai zai faɗa ne don jin daɗi kawai a yi hira ne, wannan shi ne ake ce ma giba. Kana faɗa don jin daɗi, don ka shawo ma kanka abokai, kai dai ka samu abin magana ne. Ko kuma don a zanki tozartar da shi, a zanki ganin shi a walakance ana mashi wani kallo. Kaga wannan duk ba abu ne mai kyau ba.
Na'am.
Wannan duk shi ne ake ce ma giba. Ko kuma mutum yana faɗa ne don hasada da ƙiyayya gare shi. Wannan shi ne.
Na'am. To ina ga kamar saƙonnin, na'am, saƙonnin da muke da shi kenan a ta.
Ya tambaye kenan?
Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, muna sauraron ku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna sauraron ku. To mu dai muna sauraron ku, ba mu san ko me ya hana ku ba kwa ji ba. Muna fatan za ku ƙara ƙoƙarin kiran mu insha Allah. To dai ba mu da wani akan layi ɗin, muna tunanin malam za su ci gaba da bayani. Na assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mafara ne ya dawo.
Na'am.
Malam, afuwan, wani abu da na manta.
Na'am.
Na'am.
Shi ne lokaci guda makiyin ka zai iya aro rigar ka in kana gurin kai dan uwa ne ko Ahlus sunna. Ya yi mugun rubutu a madadin ka tunda ka fara kai.
Na'am.
Sai ya yi mugun rubutu abin da ake tuhumar kai ya ce shi ne, ya ce shi Ahlus sunna ne ko shi ne, ya yi mugun rubutu.
Na'am.
Ya rubuta ya faɗa ma duniya, kaga wannan makiya na yi amfani da wannan su haɗa mu rikici.
Na'am. Na'am.
Wani na iya ɗaukar matsayin Ahlus sunna ya yi mugun rubutu ya rubuta mai tura ma shi'a. Wannan ya ɗaukar matsayin shi'a ya yi mugun rubutu ya rubuta ma sunna.
Na'am.
Wannan ya ɗaukar matsayin ɗariƙa ya yi mugun rubutu ya rubuta da kaza.
Na'am.
Kaga wannan an mu muka ba da gaba.
Na'am.
Ɗan uwa musulmi suka ba da gaba, don Allah mallam kiyaye. Wannan abu akwai haɗari sosai.
Na'am.
Al'umma musulmi su kiyaye, shine na manta na dawo na faɗa, don Allah mallam ƴan uwa su da kiyaye musulmi, su kiyaye mutuncin su da dukiyarsu da arziki, kuma ana jin haushin su da zama lafiya su da rukuni.
Na'am.
Mallam ina godiya, na gode.
Na'am.
Sarki lafiya.
Na'am, to insha Allah muna fata dai insha Allah za a dinga kiyayewa kuma ya zamto muna aikata komai domin Allah, kuma ba tare da muna watan sa wani ya ji ya shiga damuwa ba ko ɓata ma wani rai insha Allah.
Sosai, sosai.
To akramakallah, kuna kawo misalai na abubuwan da ba giba ba kafin dai mu ƙara samun waya.
Yauwa. To tunda da yake aha, na'am, abin da ya kamata mutum ya in ya samu wannan matsalar maganin ita wannan cin naman mutum da mutum ya saba da shi, abin da ya kamata ya tuna cewa farko ya tuna cewa yana nan ga aikata abin da yake.
Na'am. Na'am. Na'am, muna da baƙo. Assalamu alaikum.
Na'am.
Na'am, to kamar mun rasa shi baƙon namu.
Na'am.
Na'am.
Kenan mu sani cewa addini wajen koyar da mu tarbiyya mai kyau ya hana mu irin wannan, sai da ya ba mu dama yadda ya kamata mu koya. Wannan duk shi ke ƙara nuna mamu muhimmancin addini don mu kai ga cewa wajibi ne mu san shi.
Na'am, gashi wai saura minti 2 lokacin namu sai ya zamto an yi kulasan abu.
Na'am. Yauwa. To, to mu yi khulasa wannan, mu faɗi abu guda biyu wanda yana da kyau mutum yana son ya warke ya yi maganin wannan cutar idan tana damuwa shi ta yi da mutane.
Na'am.
Na farko shine ya zanki tuna cewa giba tana tarwatsar da haɗin kan al'umma. Duk wani nau'i na giba ka ɗauka cewa da baki ne, ambato ne ko rubutu ne kamar yadda malamin nan wanda ya gabata.
Na'am.
Ka gani shi ma duka wani nau'i ne na giba, rubutun sukar wasu ko kuma abin ga. Duk wannan giba ne. To mutum ya zanki tana cewa tarwatsar da al'umma ne yake yi. Alhali musulunci shi ya zo don ya haɗa kan al'umma. Kai kana wannan mummunan aiki, mutum sai ya kiyaye.
Sannan mai riban shi ma in ya tarwatsa ka.
Me fa'idar shi? Me fa'idar shi? Mutum ya sa rigar wasu yana sukar wasu, ya sa rigar wancan yana sukar wasu. Kaga wannan ba ƙaramin aibi ba ne. Mutum yana ɓata irin ginin. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gini, kai kana roshewa.
Subhanallah.
Mutum me yake yi kenan? Ya tarda abin da zai tarda a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mutum ya tana cewa ina nan ga ɓanna ne fa, dan ya ji tsoro ya daina yin yi da wasu. Sannan abu na biyu shine mutum ya damu da son sai ya gyara zuciyar shi. Duk lokacin da ya tuna cewa kai na fara zancen wani, to sai ce abu ne mai kyau, sai ya abu ne mara kyau, baya da kyau ƙwarai, sai ya istighfari, ya koma ga cewa shi wasu yayi alƙawali, so yake ɗabi'un shi duka su zama masu kyau.
Astaghfirullah.
In ya niyya ya ɗauki zai yaɗa abin ga wani abu na wani, kuma akwai cin mutunci cikin wannan mutanen, sai ce kai na ce na yi alƙawari na daina haka nan, ɗabi'una na yi alƙawari su zama masu kyau, saboda haka sai ya bari. Kaga wannan yana taimakawa mutum don ya warke duk irin wannan mummunan ɗabi'a wadda ke tare da ita. Da fatan al'umma musulmi su kiyaye, yana da muhimmanci sosai. Kuma muhimmancin shi yasa muka kawo misalin shi saboda mutane su gane. In ka gane wannan sura ta giba da yadda ake magance ta da yadda take da haɗari a wannan duniya da kuma lahira, sai ga ashe addinin musulunci wanda ya zo da wannan tsarin wajibi ne mu san shi.
Na'am.
Wanda basin da muke akan shi wajibcin sanin addini wajibi ne mu san shi saboda mi yana da irin wannan tsare-tsaren da dokokin.
To alhamdulillah.
Na'am.
Muna godiya akramakallah.
To Allah muna godiya gare ku kuma baki ɗaya.
Fatan Allah kai ku gida lafiya. To alhamdulillah, a madadin shi babban bakon namu mai shayar da mu, ko na ce mai karantar da mu a kowane lokaci, wato a Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, Da ne wanda nake jagorantar shirin, watan Yahya Yusuf Saminaka. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan zaman namu na wannan sati ɗin, tare da fatan za ku kasance da mu a sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.